Gaskiya ne wai da mutum ya kashe wani mutum wanda ya je ya rushe ɗakin Ka'aba? Ƙwarai kuwa. Abinda hadisin yake nufi, ran mutum ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba alfarma a wajen Allah. Kaga dai matsayin ɗakin Ka'aba, kaga yadda ake bauta Allah kai. Da ka kashe mutum ɗaya, ka kashe rai mutum ɗaya, wanda ka ɗauki gireda ka rushe ɗakin Ka'aba ya fi sauƙin zunubi. Wannan hadisi ya kamata masu kashe mutane su ji shi, masu zubar da jinin mutane. Da ka kashe mutum musulmi guda ɗaya, gwanda ka je ka kama rushe ɗakin Allah, sai ka rushe shi duka. Alfarmar ran mutum ɗaya ya fi ɗakin Allah ɗin nan, ya fi ɗakin Ka'aba. To kaga yanzu za ka iya kwatanta zunubin wanda ya kashe wani? Amma yau an waye gari kashe mutum ba wani abu ba ne. Da zarar kun samu saɓani da mutum, kawai sai nemi ya hallaka ka kawai. Da zarar ka ɓata masa, sai nemi ya kashe ka. Wasu kuma ma kuɗi ake ba su je su kashe wani. Shi bai musu komai ba ba abin da ya haɗa su da shi, watakila garin su ne, watakila unguwa ɗaya,